To idan muka je Najeriya, rundunar sojin ƙasar Bataliya ta 223 ƙarƙashin rundunar Hadarin Daji da ke faɗa da 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin ƙasar ta ce ta ce so sama da mutane 60 a farmakin da ta ƙaddamar kan 'yan fashin daji daga jihar Kebbi zuwa Zamfara a cikin baya-baya, wato a cikin kwana 9. Sun haɗa da mutum 24 da aka ceto yayin wata arangama da 'yan bindigar a yankin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Kwamandan rundunar ya ce suna ƙoƙarin kakkaɓe 'yan bindigar domin bawa manoma damar komawa gonaki domin noma abinci. Brigadier S. Ahmed shine kwamandan wannan runduna, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Awal Ahmad Janyau.
Mun shiga wani waje da ake kira Kabugu Lamba a nan Maru Local Government Area na Zamfara State. Amma dai tun daga operation ɗin fara tun daga Kebbi State ne muka faro, so mun kwato mutum 24 a nan Kabugu Lamba na Maru Local Government Area. Kuma tun da muka fara operation ɗin kamar kwana 9 da suka wuce mun kwato mutum sun fi 63. Muna ta ƙoƙari ne saboda damuna ta kan kama, talakawa kuma sun a wasu wurare sun kasa koma shiga daji su yi noma.
To kamar waɗannan da kuka ƙwato mata ne ko maza da mata da yara?
Akwai ƙaramin yaro guda ɗaya, akwai kuma mata su tara, sauran duk maza ne da samari haka. Har da dattawa, har da wanda bai ko iya tafiya saboda ya wahala, yana ɗaure kamar tinkiya a cikin rami wajen wata 2. So bai ba su ko iya takawa wasu su, sai da muka ɗauko su aka sa akan saman mota aka dawo da su.
To kamar yadda kai maganar ga damina ta kan kama a yankin Ɗan Sadau da wani yanki na Shinkafi, suna kukan cewa kamar 'yan bindiga sun masu ƙawanya sun kasa zuwa gonakinsu. Akwai wani abu da kuke yi haka na ƙoƙarin ganin su mutane sun je ga gonakinsu?
A ƙwarai kuwa, kamar akwai a Shinkafi a ranar Lahadi mun kwato mutum 12, a ranar Talata mutum 7, wajen su Kware Dutse. Duk inda muka je muna gama da mutanen nan, muna koran su saboda talakawa su samu su yi noma. Haka wajen Ɗan Sadau.
Ana cewa har da kai kanka ke jagorantar wannan farmaki kan 'yan bindiga.
Eh, ai ta kama dole ne, kaga ba faɗa da muka saba yi ba ne da za a ce mai gida yana can baya sai dai ya ɗauki telefon yana magana cewa ai kaza ai kaza. Wani lokaci takan kama da zan matsa gaba, haka za a bi shi.
Kamar wani ƙalubale kuke fuskanta na tunkarar matsala ta tsaro a Zamfara?
Babban ƙalubalenmu shine mutane masu goya ma waɗannan 'yan bindigan baya. Saboda duk abin da muka yi sai sun gaya musu, duk motsin da muka yi sai sun gaya musu. Amma kuma a magana ta adalci, waɗansu ba don son ransu suke mika suke ba su asirin abin da ke muke yi ba, saboda su ma suna kan a matsa suke, suna tsaka mai wuya ne. Za a tara mai kosai tana bakin gari a ce mata da duk ranar da soja suka zo suka taɓa mu, baki gaya mana soja sun wuce ki ba, to za mu kashe miki wane da wane da wane da wane. To ai ka ko duk sanda soja ya wuce dole ka faɗa musu cewa soja ya wuce. Amma kuma akwai ɓata gari yan ba da gurbi da su kuma dan kuɗi suke yi ko kuma dan wani abin duniya, da duk abin da ya faru sai sun faɗa ma mutanen banzan nan. Har yan uwansu ma sukan kai labari akan yan uwansu, balle mu su da muke bare.
Brigadier S. Ahmad kenan, kwamandan rundunar Hadarin Daji ta sojojin Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.